Wannan saƙon izuwa ga 'yan soyayya ne, wato masoya waɗanda suke jin daɗi da soyayya da ma waɗanda soyayya take wahalar da su. Ku tsaya ku ji ni. Idan har kana so kai soyayya tsaftatacciya a wannan zamani, ba ka so ka wahalar da kanka, ya kamata ka sani akwai wasu abubuwa da ake dubawa a masoyi, amma wasu haƙura ake yi. An ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Idan har kana nema ko kina neman masoyi ko kana neman masoyiya, to dole a daga cikin abubuwan da kake buƙata wannan masoyin naka ya kasance da shi, bai zama dole ka same shi yana da 100% ba. Bi ma'ana, wani za ki same shi yana da fushi, wata za ka same ta tana da fushi, amma kuma tana da hankali da ɗabi'a da duk abin da ake buƙata. To wannan abin sai dai ka yi haƙuri da wannan fushin. Ma'anar abin da nake nufi, a cikin abubuwan da zuciyarka take buƙata na daga masoyiyarka ko masoyinki ya kasance da shi, bai zama dole ka samu duka ya kasantu ba. Idan ka samu wasu, sai ka haƙura da wasu. Hakan zai sa mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali a soyayya. Amma idan ba haka ba, za mu yi ta hanƙoron kallo wasu, kuma wa'anda ka kallo ɗin ma akwai nasu matsalar daban wanda ba ka sani ba. A taƙaice dai ina mai ba da shawara ga dukkanin masoya, idan za mu yi soyayya sai mun yi haƙuri, saboda ita kanta soyayyar ba komai ba ce face haƙuri ce. Domin tarin rikici da pressure ɗin da yake cikinta, idan da a ce buɗe abin za a yi mu gani da idonmu, kowa sai dai ya guji su. So soyayya farin ciki ce, amma ga duk wanda ya kasance mai haƙuri.